أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yaddansa da ikonsa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba sai don wato faɗakar da juna da nasiha wa 'yan uwa musulmai akan abin da ya shafi wannan addini namu na wato Islama. Za a ga takaitaccen raddi za mu yi wa ɗaya daga cikin wato 'yan izalan Jos, Malam Talhatu, akan wasu maganganu da ya yi wanda sun saɓa wa ƙa'idodi na ilimi, sun saɓa wa tafarkin malamai na sunna, wato sun saɓa wa yin da malamai suke auna wato abubuwa na ilimi. Akwai zama da ya yi a wani shafi na wani ɗan bid'a wanda abin da zai baka dariya, yau ta kama wai wa'annan mutane sabila da ta kama sabila da lalacewa da irin wa'annan gurɓatattun mashirmatan 'yan bid'a suke haɗa kai don yakan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To gaskiya da na ɗan ɗaga masa ƙafa kuma na yi tunanin wato za su ɗauki nasiha da aka musu akan abubuwa da suke yi waɗanda ba su dace ba, da kuma ƙiyayya da wato nisantan sunna annabi da suke yi. A iya tunani na nazaci za su ɗauki wa'annan nasihu da ake gaya musu, sai na ga abin ashe ba haka ba ne. Tafiya ce wanda an gina ta akan son zuciya, to sai ya zamanto kusan kulle yomin ana ƙara wato kiransu, ana ƙara nusantar da su, amma kuma ina sai ya zamanto wato kulle yomin ƙara zurfi suke cikin ɓata da hayaniya da suke kai. Kamar yadda na faɗa, matsalan da ya ɗauko matsala ce wanda ya shafi rawani. Wasu sukan ce wato ai irin wa'annan matsaloli bai dace a dinga tattauna su ba, matsalar rawani, matsalar wato jiyarwa, sallama ɗaya, kaza kaza, menene. A wannan gurɓatacciyar fahimta ce. Duk wani abin da ya shafi addininmu na musulunci ya kai a tattauna a kan shi. Duk wani abin da malamai suka rubuta shi a littafi, to lallai ya kai a tattauna a kan shi. In kuma abu ne wanda ya kasance bayi da muhimmanci, to sai a share shi a littafi, sai mu share su a cikin littafi a daina abin nan ɗinsu. To wannan mutumin insha Allah daga zama na yau da zaman maki da zan ci gaba da akan shi, zan fara haska shi sosai, zan fara haska shi sosai insha Allah. Kamar yadda na faɗa, da muna yi a babin nasiha, mun zata wato zai ringa za su ɗauka za su gyara a gudu tare a tsira tare. To amma sai ya zamanto kullum ƙara wato zurfi suke cikin ɓata, cikin hayaniya. Ta kama irin gurɓataccen mutum Sarki Zaki, wanda duk wani mutumin kirki ya ƙaurace a shafinsa. To amma wai suka kama wai yau da shi suke haɗa baki. Gurɓataccen mutum zindiki maƙiyin sunna irin wannan, amma wai yanzu da shi suke haɗa baki, wanda kusan shafinsa shafi ne wanda ya sanu gurin cin mutuncin sunna, gurin zagin wato wanda suka hidima wa sunna, irin su Ibnu Taymiyyah al-Harrani, irin su Imam al-Albani da sauran mutanen kirki. Kusan shafinsa ya shahara a wannan gurin. To amma sabila da lalacewa suna wa'annan yan izalan Jos, wai yanzu wannan wani babban malami ne a cikin su, amma ba su da wani shafin da za su iya karatu sai ya ji shafin Sarki Zaki. A cikin maganganunsa akwai jahilci, za mu fito da shi kamar yadda na faɗa, za mu fara haska shi. Ɗan yi haƙuri, network ɗinmu yana ɗan abin nan. Ya zo yana bayani akan cewa rawani Wato yin rawani sunna ce ta annabin Allah. To amma abin da zai baka mamaki da haushi, bai fayyace tarifin sunnan ba. Wallahi tallahi bai iya tarifin sunna ba. Za mu sa ku ji tarifin sunna daga bakinsa. Sannan daga cikin maganganun da ya akwai ƙarya wa Sheikh Nasiruddin Albani, shi ma za mu sanya shi, kuma za mu sanya wato maganar Sheikh Nasiruddin Albani. Gabanin mu kunna shi, mu ɗauki maganarsa sala-sala, gaba-gaba, wato muna warware shi da bashi ansa a ilmance. Gabanin mu je, akwai kyautan karatu da na yi kwanaki na basu. Zan ɗan ƙara matashiya da shi kafin in shiga. Na kawo tambaya na ce, shin duk wani abin da annabin Allah ya aikata sunan shi sunna? Shin duk abin da annabin Allah ya aikata sunna ne? Na ce malaman musulunci, wanda a wancan lokacin na karanto maganan Bin Baz, Sheikh Bin Baz, na karanto maganan Fauzan, na kuma karanto maganan Aminu Shankiti. Malaman musulunci suna kakkasa ayyuka annabin Allah zuwa kashi uku. Ayyuka da suka zo daga annabin Allah, malamai suna kasafta shi kashi uku. Kashi na farko suka ce akwai aikin da annabin Allah ya aikata zallan ibada ce. Zallan ibada ne. Kashi na farko kenan. Kamar misali sallah, kamar misali zakka, kamar aikin hajji, kamar jihadi da sauran ire-iren waɗannan abubuwan. Shi yasa annabin Allah da ya zo sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, kamar yadda zo a hadisin Malik ibn al-Huwairis dake cikin Bukhari da Muslim. Sannan annabin Allah ya zo ce khudu anni manasikakum akan abin da ya shafi wato aikin hajji. Zakka annabin Allah ya koyar, yayi bayanin nisabinta na dabbobi ko na kayan gona ko na dukiya. Don haka duk suka ce nau'i na farko shine abin da aikin annabi ne zallan ibada ne. To a cikin waɗannan abubuwan Allah subhanahu wata'ala ya ce mu yi koyi da annabin Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah ce kuna da abin koyi mafi kyawu a cikin rayuwar annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, abin da ya shafi ibada. Abu na biyu suka ce ayyukan annabin Allah waɗanda suka ƙunshi zallan al'ada ce. Al'ada ce wanda ta kasance, imma ta kasance ta halitta, imma kuma ta kasance wato ta al'ada yin da ya taso cikin al'ummansa, inda ya taso cikin mutanensa ake aikatawa. Yanzu misali idan ka ɗauki cin abinci, wannan al'ada ce ta halitta ta rayuwa wanda mutum ba zai rayu da ita ba sai ya ci. Shan abin sha al'ada ce ta rayuwa, bacci al'ada ce ta rayuwa. To ire-iren waɗannan abubuwan, ko kuma kafin mu faɗi abin nan nasu. Sannan a cikin wannan nau'in akwai al'ada wanda ta kasance ita kuma mutum wanda ya taso ya ga mutanensa suna yi a cikin abin nan ɗinsa. Kamar yanzu misali annabin Allah suna da al'adan ɗaure izari. Larabawa suna ɗaure izari, wato ɗan wannan zanin da ake ɗaurawa. Wanda har a yanzu idan kana tare da wasu 'yan ƙasashe, kamar misali 'yan Jibuti, 'yan wato ire-iren wa'annan 'yan Bangladesh da maka daga suna da al'adar ɗaura wannan zanin a kunkumi. Wanda annabin Allah ya taso ya ga wa'annan suna cikin nau'in suturan mutanensa Larabawa. Kamar misalin shi rawani, kamar misalin ire-iren waɗannan abubuwan, to waɗannan abubuwa ne waɗanda sunnoni ne na al'ada, a haka al'ada take tafiya. To irin wannan ba a cewa ana koyi da annabin Allah a kai. Sai dai malamai suka ce akwai wani abu da zai iya zuwa al'ada ne, amma annabin Allah idan ya koyar da wani abu a cikin sa idan aka yi kuma sai a samu lada. Kamar yadda muka faɗa muka ce al'ada ce ta rayuwa, duk wani mai rai zai ci abinci. To annabin Allah a gurin cin abincin nan sai ya koyar da a ci da dama. Kamar yadda zuwa hadisin Umar bin Abi Salima a cikin Bukhari da Muslim ya ce ya gulam sammillah wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Yace ya kai wannan yaron, ce bismillah, ka ci abin da ke gabanka sannan ka ci da damanka. Suka ce gashi cin abincin ba sunna ba ne, ba abu ba ne wanda idan kai zaka samu lada yanzu ka cika koshi, ba abu ba ne, amma kuma idan ka bi wannan adab da annabi ya koyar, ka ce bismillah, ka ci da dama, ka ci kai ci abin da ke gabanka, zaka samu lada. Duk da wannan asalin shi wato sunna ce ta rayuwa, amma kuma ka bi wata koyarwa ta irshadin annabi ka samu lada akai shi. Wannan shine nau'i na biyu daga cikin ayyukan annabin Allah, wato wanda zallan abu ne wanda ya ƙunshi al'ada. Nau'i na uku shine malamai suka ce Wani abu da annabin Allah ya aikata ya ƙunshi al'ada, ya kuma ƙunshi ibada. Suka ce kamar misalin aikin haji akan abin hawa. Aikin haji, zuwa aikin haji wato ibada ne. Amma shin hawa abin hawa aje, wanda hawa abin hawa al'ada ne. To annabin Allah ya je aikin haji wato akan abin hawa, ya je umara akan abin hawa. To suka ce a wannan shine wato malamai suke saɓani akai. Da haka mun shimfiɗa bayani, mai son dogon ƙarin bayani da maganganun malamai na karanto babu laifi ya koma darussanmu na baya. Da haka na cikin nau'i na jahilci ka zo ka ce ai duk abin da annabin Allah ya sunna ne kaza kaza kaza. Wannan nau'i ne na rashin fahimta addinin musulunci wanda yake ta'allake da ibada a ciki ne aka ce wa in tuti'uhu tahtadu. Amma yanzu misali idan ka ce duk wani abin da annabin Allah ya aikata wato sunna ne kaza kaza, to ɗaura izari, ba mu ga kuna ɗaura izari ba, wanda annabin Allah ya ɗaura izari. Me yasa ba ku ɗaura izari? In dai abin da annabin Allah ne, annabin Allah ya hau jaki, me yasa kuke hawa jifa-jifai ku aje manyan motocin kunnan ko hawa jaki? Annabin Allah ya zo hadisai da yawa, kamar hadisin Mu'ad ya ce kuntu radifan nabi sallam ala himarin laysa baini wa bainahu illa akiratur rahl. Yace ina bayan annabin Allah akan jaki. Wa fi riwayatin yuqalu lahu Ufayr, ana cewa wannan jakin Ufayr, laysa baini wa bainahu illa akiratur rahl, babu abin da ya sha makance tsakanina da tsakaninsa sai karan siddi. Me yasa ba ku hawa jakuna? Annabin Allah an rawaito riwaya uku gashin kansa yakan sake shi, wata riwaya zuwa kafada. Akwai allumma, akwai aljumma, akwai wato alwafa. Wani sa'in yakan saki gashin kansa ya zo daidai fatan kunnensa, wani sa'in daidai kafadansa, wani sa'in kuma ta wuce fatan kunne amma bata karasa kafada ba. Me yasa ba ku sake gashin kanku zuwa kafada? Me yasa ba ku sake gashin kanku zuwa fatan kunne? In dai komai abin da annabin Allah ya aikata wato sunna ne, me yasa ba ku aikata wannan? Da haka yanzu mutum ya zo ya ɗiba juzafan da zafin kai ya ce ai duk abin da annabin Allah ya aikata sunna ne kaza kaza, wannan yana ba da adireshin shi na shi jahili ne, yana ba da adireshin shi wato na shi jahili ne, bai fahimci addinin musulunci ba. Kamar yadda na faɗa, shi wannan mutumin ya faɗi maganganu wato na jahilci wanda ba na ilimi ba. Za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, wato za mu yi naƙadun su insha Allah. Za mu sanya muryan shi mu bi ta ba ɗaya bayan ɗaya mu naƙadinta insha Allah. Na'am.
Bai hana ba, ya zama al'ada. Kamar rawani. Rawani an saka zamanin jahiliya. Da musulunci ya zo da ya umarni ba, bai hana ba. Kai sahabbai ma sun saka, kai manzo Allah ma ya saka, amma ba inda manzo Allah ya umarni ce ka sa rawani. In akwai a kawo mana, yan izalan ku kawo. Ko Allah ya ce a sa rawani, ku kawo. To amma tunda musulunci bai umarni ba, bai hana ba, yana nan al'ada, wanda ya so ya yi, wanda bai so ba ya bari, ado ne. Wannan ita ce fahimta na addini na ilimi.
To, video na farko kenan, annabi bai yi ba kuma bai hana ba, al'ada.
To ai kana ji? Aha, to ai kaga abin da yake faɗa a nan ya warware kansa. Idan ya ce annabi bai yi ba, to rawanin ai da kansa ya ce annabi ya ɗaura. Kaji ɗaya? In kuma ya ce a annabi bai ba da umarni ba, kuma bai hana ba. Saboda haka ba zai tabbata sunna ba sai annabi ya ba da umarni. Sai ka ce masa mu koma ga littafin ilimin hadisi. Me ake nufi da sunna? Wa yuradu bis sunnati fi'luhu, qawluhu wa fi'luhu wa takrarihi. Abinda ake nufi da su.
To, a daidai nan gurin, kamar yadda na faɗa yanzu babu ɗaya kafa tsakaninmu da shi, keke da keke za mu ringa bin sa insha Allah. A nan gurin da ya zo yake cewa, dakta yake cewa annabin Allah wato bayin da ya ce a ɗaura rawani, amma kuma an samu annabin Allah ya ɗaura rawani. To sai yake kawo dalili akan cewa to ai annabin Allah sunna nau'in abubuwa guda uku ne. Na farko akwai fi'iluhu, na biyu akwai qauluhu, sannan akwai taqariruhu. Taqariruhu ne za mu ji wani galantoyin shi ya faɗa, za mu sanya mu ji. Ba haka ake tarifin sunna ba kwata-kwata, ba kwakwakwa ne, jahilci ne. Bayan mun masa naƙadi a nahiyan wato inda ake karantawa, sannan kuma za mu masa naƙadi akan kwata-kwata bai ma fahimci ma'anar sunna ba. Bari mu ƙara sawa mu saurare shi ɗan uwa, ƴan uwa.
Haka ba zai tabbata sunna ba sai annabi ya ba da umarni. Sai ka ce masa mu koma ga littafin ilimin hadisi.
Ya ce a koma zuwa ga littafin ilimin hadisi, amma bai faɗi littafin ilimin hadisin ba. Na so ya faɗi littafin ilimin hadisin mu ji su waye suka faɗi irin wannan abin da ya faɗa ɗin. Mu ci gaba da saurari.
Me ake nufi da sunna? Wa yuradu bis sunnati fi'luhu, qawluhu wa fi'luhu wa takrarihi. Abinda ake
Wai ana nufi da sunna fi qawluhu wa fi'luhu wa tikrari wa tikrari. Kaga wannan madaran jahilci ne. Madaran jahilci ne. Wallahi ba haka tarifin sunna yake ba. Shin Malam Dalhatu, ka san ma'anan tikrar? Ka san ma'anan tikrar? Kuma abin da zai gaya maka, zai gwada maka da jahilci yake faɗa, da yaje can gaba ma ya ƙara maimaitawa. Ballantana a bashi uzuri a ce ko sabaqul lisan. In an ce fa tikrar shine kamar maimaita abu. Tikrar. Wai ma'anan sunna a gurinsa shine qaulun nabi, faɗan annabi, maganan annabi, wa fi'luhu da aikinsa, wa tikraruhu da maimaita abu da ke yi. Wai annabi ya zo ya maimaita abu shi ma sunna ne. Ina za ga wannan ta'arifin? Kaga wannan magana ce ta jahilci, ba tikrari ake cewa ba. Qaulun nabi suka ce kullu ma udifa ila nabi sallallahu min qawlin aw fi'lin aw taqririn, ba tikrarin ba, aw taqririn aw sifatin khalqiyatin aw khulqiyatin fil yaqadati wal manami hatta al harakat was sakanat. Suka ce wannan shine sunna, kuma shine ta'arifin hadisi. Suka ce duk wani abu da aka raba shi zuwa ga annabin Allah aka ce annabi yayi, min qawlin na daga zance, aw fi'ilin ko kuma aiki aka ce annabi ya aikata, aw taqririn ko tabbatarwa aka yi a gaban annabi, annabi ya tabbatar, wani ya aikata wani abu a gabansa annabi ya tabbatar da shi aka haka, ko kuma ya aikata abu a gaban annabi, annabi sai ya shiru bai ce masa komai akai ba. Wannan din nau'i na tabbatarwa ne. Da haka taqrir ake cewa ba tikrar ba. In an ce tikrar ma'anar shi daban, shine maimaita abu, shine tikrar. Amma taqrir wato shine tabbatarwa. Man annabin Allah wani abu, wani yayi abu a gaban shi annabi ya tabbatar da shi, shine ma'anar shi, ba tikrar ba. Wani abu na farko kenan. Abu na biyu ya kawo shi ne wai yana so ya kafa hujja akan cewa ai tunda an ce sunna, tunda an ji annabi bai ci ayi ba, ba a samu a maganar shi ba wai, amma an samu a aikinsa, da haka ya zama sunna. Muka ce wannan rashin fahimtar ma'anar sunna ne. Malam Talatu, ba haka ake fahimtar sunna ba. Ka jahilci ma'anar sunna. Kamar yadda muka faɗa, ba komai ba ne annabin Allah idan ya aikata shi zama sunna. Akwai abin da annabin Allah yana aikata shi wanda ya kasance sunna ta rayuwa wato ita take hukunta shi. Sunna ta rayuwa wato ita ce take hukunta shi, ita take sa a yi, ba wai sunna wanda wato ba al'ada ta rayuwa ita take hukunta shi, ba wai addini ba. Da haka abubuwan da annabin Allah ya aikata shi na rayuwa ta sunna ta rayuwa, wannan ba a lissafo shi a layin sunna, ba a lissafo shi a layin sunna. Kamar yadda na faɗa, ya hau jaki, yanzu zai ka zo ka ci hawa jaki sunna ne? Hawa jaki sunna ne? Yanzu misali annabin Allah ya je hau kan dutsen Uhud, sai mu ce yanzu hawa kan dutsen Uhud sunna ne? Sai mu ce hawa kan dutsen Uhud sunna ne? Annabin Allah yana aje gashin kansa wani sa'in zuwa fatan kunne, wani sa'in ƙasa da fatan kunne, wani zuwa kafada. Sai mu ce yanzu zuwa aje gashi daga abin zuwa kafada, sai mu ce wannan sunna ne? To me yasa ba ku yi? Annabin Allah wato ya daura izari kaman zani haka, me yasa ba ku daurawa? Da aka ce wai dan duk wani abin da aka ce annabi ya aikata su ne suna, wannan jahilci ne. Abin da annabi ya aikata a ibada, a addini ake nufi, a addini ba wa al'ada ba. Ina ga dai ka yarda da malaman lajina. Bari mu karanto fatawan malaman lajina kafin mu ci gaba da sauraron muryar shi, muna bin shi daki daki muna ba shi amsa. Malaman lajina wani ya musu tambaya akan abin da ya shafi ɗage sutura da gemu da kuma wato rawani. Ga amsan da suka bashi, yace alhamdulillahi alladhi hadaka wa waffaqaka liitba'i sunnati. Suka ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya shirye ka sannan ya datar da kai akan bin sunna. Wa ma zakartahu min ifa'il lihiyati fa huwa wajibun. Abinda ka ambata na daga cika gemu wannan wajibi ne, wanda da yawan ku kuna sai gemu, kai ma kana sai naka. Ina zancen cewa duk abin da annabin Allah ya aikata abin nan ne, oke banda gemu, banda cika gemu, min ifa'il lihiyati. Suka ce abin da ka ambata na daga cika gemu wato fa huwa wajibun, wannan wajibi ne. Ka bar wajibi ka je ka ɗauki gargajiya, ka ɗauki al'ada. Yace li annahu min sunanil anbiya'i, sabila da Cika gemu yana cikin sunnonin annabawa, wa min khisalil fitra, sannan kuma yana daga cikin khisal na fitra. Wa qad naha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an halqil lihiyati wa qassiha. Annabin Allah yayi hani akan aske gemu ko kuma rage ta, lima fihi min at-tashabbuh bil kuffari, sabila da kamanceceniya da kafirai. Kafirai su ne suke aske gemu su. Wa amma taqsiru thawbi, amma rage tufafi, fal wajibu taqsiruhu ila al-ka'bayn, wajibi shine rage tufafin zuwa idan sawu. Wa ma nazala anil ka'bayn fa huwa isbalun, duk abin da kuma ya sauka wato a idan sawu wannan isbali ne, muharramun wa kabiratun min kaba'iridh dhunubi, haramun ne kuma yana daga cikin manya-manyan laifuka. Kuna aske gemu, kuna sake tufafi a lokaci ɗaya kuma ku ɗauko rawani ku ci aiku duk abin da annabin Allah ya aikata sai kun aikata. To ɗage sutura annabin Allah bai aikata ba ne? Shi ba wannan mai maganar take suturar sai yake. Hadisan ɗage sutura fa sun fi hadisai 30. Hadisai 30 sun fi hadisai 30 na ɗage sutura. An samu a aikin annabin Allah, an samu a umarcinsa, a umarninsa, amma suna take wando, amma na rashin kunya kuma kalle ma wai au fi'ilhu, aikin annabi. To mun ji aikinsa, shi ɗage sutura an samu a aikinsa da kuma wato umarninsa, maganansa. Maganansa, me yasa ba ku abin nan ba? Me yasa ba ku yin wannan? Da haka suka ce wannan sunna ne, kuma take shi suka ce kabiratun min al-kaba'ir idan ya shige idan sawu. Wa amma lubusul imamati fa huwa min al-mubahati wa laysa bi sunnatin kama tawhamta. Suka ce masa amma na wannan mai tafiyar sanya rawani, suka ce min al-mubahati halal ne. Min al-mubahati wato halal ne, wa laysa bi sunnatin kama tawhamta, ba sunna ba ne kamar yadda ka samu wahayi. Inji malaman lajina suka ce ɗaura rawani yana cikin halal ne, kamar cin tuwo ne, in ka ga dama ka ci, in ka ga dama daga lokaci ba za ka ƙara cin tuwo ba, kamar cin shinkafa da shan kunu ne. Suka ce yana cikin mubahat, abu ne wanda ya halatta. Yake ce walaysa bi sunnatin, ba sunna ba ne kama tawhamta, wal aula an tabqa ala ma yalbisuhu ahlu baladika. Suka ce abin da yafi dacewa shine ka tsaya akan abin da 'yan garinku suke sawa, hula da manga, hula da zanna, suka ce wannan shi yafi dacewa, ba ka ɗauko al'adar wasu ba. Wanda suka ba da wannan fatawa akwai shi Abdulaziz bin Baz. Ka san Ibn Baz? To shi ya ba da wannan fatawa. Wanda Ibn Baz, wa ma adra kama Ibn Baz. Ka san waye Ibn Baz? Yana cikin malaman da a wannan karnin kaɗan ne aka samu irin shi. Gurin warau da tsoron Allah da tsantseni da ciyarwa da gudun duniya, da ya ce yana cikin wanda suka ba da wannan fatawa. Akwai Sheikh Abdul Aziz Ali Sheikh, yana cikin wanda suka ba da wannan fatawa. Akwai Sheikh Abdullahi bin Ghadiyan, akwai Sheikh Salihul Fauzan, akwai Sheikh Bakar Abu Zaid. Wa'annan duk su suka ba da wannan fatawa. Su ne suke da sainin, suka ce sanya rawani wato sun wato halal ne, daidai yake da cin tuwo, amma ba sunna ba ne. Ga fatawan Ibn Usaymin shi ma da aka tambaye shi, ya ce la libasul imamati laysa bi sunnati. An tambaye shi akan cewa shin sunna ne sanya rawani? Yace ba sunna ba ne, lakinnahu adatun, ya ce al'ada ce. Wa sunnati li kulli insanin an yalbisa ma yalbisu an-nasu ma lam yakun muharraman bi dhati. Yake cewa sunna ga kowane mutum shine ya sanya abin da mutanen garinsa suke sanyawa, matukan bai kasance an haramta wannan abin ba. Ashe ba Dr. Idris ba ne fara ce wato sanya rawani al'ada ne, ba abin nan ba ne. Bin Baz abin da ya faɗa kenan. Malaman lajina, wanda ƙungiyar lajinan nan duk wani ƙoshashen malami da ya ƙoshi a ilimi akwai shi a cikinsu. Duk wani ƙoshashen malami da ya ƙoshi a ilimi yana cikin wannan wato malaman lajina. Suka ce wato sanya rawani, suka ce sanya rawani wato ba sunna ba ne. To amma irin shi jahilcin wannan kantana sai yake cewa wai ai annabi ya aikata. Shine muka ce ai wannan jahilci ne. Duk wanda ya zo ce wai sunna shine abin da dai annabin Allah ya aikata, wannan yana ba da adireshin shi akan shi jahili ne. Mu ci gaba da sauraren shi.
Abin da ake nufi da sunna shine maganar da annabi ya faɗa. To a nan mun ji rawani bai faɗa a ɗaura ba. Da yake nan? Saboda haka a ɓangaren faɗa rawani bai zama sunna ba. To fi'luhu, aikinsa, da annabi ya ce annabi ya ɗaura rawani ko bai faɗa ba?
Ya faɗa wa annabi ya daura.
To shikenan, a babin fi'luhu, aikin annabi, yanzu rawani ya tabbata sunna.
Ba al'ada ba kenan.
Ba al'ada ba ce, domin fi'luhu ne, da kansa ya ce annabi.
Ya ce aikin annabi wai rawani ya zama sunna. Wannan a gurguwan fahimtanka ta jahilci kenan. Amma dukkan malamai mun karanto fatawansu, mu ci gaba da sauraren shi.
Annabi ma da kansa ya daura rawani. To tun da ya yarda annabi ya daura rawani, to in muka koma a kauluhu ba mu samu inda annabi ya ce a daura ba, to mun samu fi'luhu, haka ne? To tun da mun samu fi'luhu, to a ta'arifu sunna rawani ya shiga dan annabi ya aikata. In kuma yana da wani littafin da ya cire fi'luhu a matsayin ta'arifu sunna, ya takaita akan kaulu.
Wayan kuma yana da wani littafi, to ai akwai lokacin da ya ce an cire fi'iluhu a cikin wato nau'in sunna. Kaga wanda ya ƙara nuna jahilcinka. Ai kai ne baka fahimta ba, ba wanda ya cire ayyukan annabin Allah a cikin sunna. Jahilcinka ne baka fahimta ba. Ayyukansa a wani babi? A babin al'ada ta rayuwa ko ta wanda ya taso ya ga mutanensa suna aikatawa a wannan babin? Na. Shin a wannan babin wato ake nufi ko kuma a menene? A wani babi ake nufi? A babi ta al'ada ko kuma wato a babi na ibada? Kaga nan ne kai baka fahimta ba Dalhatu.
Ya takaita akan kauluhu ko amruhu, to ya nuna mana littafin a duniya. Harkar ilimi ai ba koya ake da shi ba. Shi dai an ce rawani annabi ya aikata, to mu ko mun san a cikin ta'arifu sunna an ce maka huwa qawluhu aw fi'luhu, maganar da annabi ya faɗa ya ba da umarni kenan, ko kuma abun da annabi ya aikata. To shin zai cire wannan kalmar fi'luhu ne a cikin ta'arifu sunna, tunda shi ba ya son rawani ya mai da rawani al'ada, ko dai fi'iluhu din yana nan? In fi'iluhu yana nan, to ba ruwan addinin musulunci da duba cewa abin an yi shi a zamanin jahiliya ko ba a yi shi ba. Ma'aunin
Wannan ma ma'auni ne irin naka na jahilci, ba haka malamai suke aunawa ba. Ba haka malaman musulunci suke aunawa cewa wai an yi shi a zamanin jahiliya ko ba a yi shi a zamanin jahiliya. Wannan shi ma ma'auni ne wanda ya kasance na jahilci. Idan abu an yi shi kafin zuwan musulunci, sai musulunci ya zo ya tabbatar da shi, to wannan ya zama addini, ya zama to ibada, ya zama sunna. Amma misali an yi shi a wancan lokacin, sai musulunci ya zo bai kore shi ba, bai inkarinsa ba, to yana nan a matsayin al'adarsa, yana nan a matsayin al'adarsa. Amma tabbas akwai abubuwan da Larabawa suna yi a lokacin jahiliyarsu, musulunci da yanzu sai ya tabbatar da shi. Misali kasama. Kasama musulunci ya tabbatar da ita, wanda Larabawa suna yi tun a zamanin jahiliya, musulunci da ya zo ya tabbatar da shi. Misali tawafi baina Safa wal Marwa, sun kasance suna aikatawa tun a zamanin jahiliya, addinin musulunci da ya zo sai ya tabbatar da shi. Da haka idan abu musulunci ya zo ya tabbata shi da al'ada, wannan ya koma ibada, ba a kiran shi abin na.
Ba ma'aunin dubawa shi ne shin annabi ya yi ko bai yi ba. Sannan kuma bai tsaya kan
Wannan ma'auni ne na jahilci cewa annabi ya yi ko bai ba. Wannan mataki ma'ana ne, wato ma'auni ne na jahilci, ma'auni ne wanda ba ya kasance ba na ilimi ba. Muka ce in duk abin ba duk abin da annabi ba ya aikata ake kiran shi sunna. Duk wanda ka je na faɗa haka to jahili ne, bai san addinin musulunci ba. Akwai abin al'ada ce, sunna ce ta al'ada. Na ku ci gaba da sauraron shi.
Kan aikatawarsa ba da tabbatarwarsa ma, in wani ma ya yi, manzon Allah ba ya ganin abu wanda ba addini bai yi shiru a kai. In dai kai a gabansa, ai an aiko shi ne don ya shirya da mutane. Saboda haka to tikrarihi, tabbatarwan annabi ma ba
Kaji ya ƙara maimaita wannan kalmar wai tikrarihi, tabbatarwa annabi. Kaga wannan jahilci ne, bai san ma'anan tikrar ba. Ina ga insha Allah wani ya ƙara zuwa zai zo na zai ɗauki wannan karatun. Ba tikrar ake ce ba, taqrir, taqrir, tabbatarwan annabi, ai a gaban shi ya tabbatar, ba tikrar ba.
Bai yi shiru a kai.
Dan ya haƙuri, network ɗin mu yana dan samun problem. Na'am.
Annabi ma ba shi ya aikata ba, wani ya aikata, annabi ya tabbatar, ya zama sunna. To ina kuma ga shi da kansa ya aikata? So idan Idris yana son a tattauna akan wannan, farko tukuna ya koma ya je ya dubi ta'arifus sunna a wajen malaman usulul fiqh, a wajen malaman masalahul hadis, a wajen malaman ahlul fiqh, a wajen kuma malaman alwaz wal irshad, duka ya gane ina suka karkata ga ma'anar sunna.
Duk malaman duniya, Sarki Zaki, wanda duk zai maka ta'arifu sunna zai ce maka al-murad bihi fi'luhu.
Al-muradu biha, ba bihi ba, nan ma kwaɓa ne.
Aw fi'luhu aw tikrarihi.
Au tikrari, kaga wannan kwaɓa ne. Au taqariri.
Da sunna.
Na.
Maganar da annabi yayi ko kuma aikin da au ɗin nan ba ko ba ne?
Ko ne.
Nan ko kuma aikin da yayi, kaga littilafin jinsi ne yasa aka ce au. Idan ka ɗauki fi'luhu sunna, to in ka ɗauki kauluhu sunna, to fi'luhu ma me sunna ne, tikrarihi me sunna ne.
Kaga tikrari ya nuna bai san ma'anar tikrar ba. Taqariri, taqariri.
Yake iddi'ain ilimi ya ce maka annabi ya yi abu amma kuma shi bai yarda sunna ba ne, saboda dama can Larabawa suna yi. Shi annabi bai zo ya nuna maka abin da Larabawa suke yi a da ba, ya zo ya koyar da kai addini ne.
To, ka ji wani shiri da wani annabi bai zo ya nuna abin da Larabawa suke a da ba, ya zo ya koyar da kai addini. Wannan magana ce ita ma ta jahilci. Ai cewa aka yi annabi ya yi amma kuma bai yi umarni a abin nan ba. Kuma muka ce abubuwa da yawa annabin Allah ya aikata su. Muka ce amma ba komai ba ne abin da annabi ya aikata ya zama sunna. In kuma ka isa fito yau ka ce hawa jaki sunna ne. Fito ka faɗa a duniya. Fito ka faɗa a duniya. Kuma ko rawanin ma ba irin na annabi kuke yi ba. Ai a kaddara idan sunnan ne ma ai tana da kaifiya. Wani iri annabi ya ɗaura? Annabi an samu ya ɗaura baki, ya ɗaura ja. Me yasa ku kuka lizumci fari? In dai da gaske sunnan kuke, me yasa ba ku irin na annabi? Kuke irin wanda kuke so. Kuma akan hula kuke ɗaura.
Da annabi ya addini ne. Duk abin da annabi ya aikata addini ne. Ko mutum ya yadda ko kar ya yadda, haka annabi ya zo. Kad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. To subul salam shine yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin da ya tabbata daga annabi. To mun ga annabi ya daura rawani. To tunda ya daura rawani a ƙarƙashin bai ba da umarni ba, kauluhu kenan, to mu ji babu umarnin, amma ka zo gaba kaɗan mana Idris, kaga kuma fi'iluhu, sai mu ga wani irin bayani za ka yi akan rawani a wannan wuri. Ko ta'arifin sunnan kenan a ce kauluhu kawai. Fi'iluhu baya cikin ta'arifin sunna.
Kuma wannan shi wai shine zo muƙabala.
A duniya na addini, na ilimin hadisi ko na ilimin usul ko na ilimin fiqh, wanda zai fassara maka sunna, wallahi babu shi. In akwai shi a nuna mu. Wanda zai fassara maka sunna ya takaita akan kaulin nabi ba tare da ya ce wa fi'luhu ba. Ba wani littafi a duniya da ya kawo wannan. To ba ma fi'luhu ba, tartibat ne har guda uku. Akwai maganar annabi in yi umarni ko ya ce ayi, to sunna. Akwai aikin annabi in ya aikata, sunna. Akwai kuma tabbatarwar da annabi ke yi in wani a gabansa bai hana shi ba, sunna. Ittifakin malamai na ilimi.
Ina ga kusan wannan duk surutan mun warware su, bari mu dan je gaba.
Ina son ba ka shiga cikin shaksiya ɗin mutane akan mambarin wa. Ka gane ko? Irin wannan ilimin hadisi, ko da a zamanin malaman da ke dawwana hadisi ya zo, shi bai cancanci a ƙarfi hadisin sama. Ya ce amma ku sani sun a rawani ba wajibi ba ne ba kai tsaye. Fata wanda malamai za su faɗi a kan rawani ita dai sunna ce. Me yasa Albani ya ce sunna ce? Don annabi ya yi.
Ya faɗi wata magana a nan gurin wanda ƙarya yi wa Sheikh Nasiruddin Albani.
Wa ahsanu ma qila fil imama annaha sunnatu. Malaman da ke dawwana hadisi ya zo, shi bai cancanci a ƙarfi hadisin sama. A da abu komi kankantansa sai sun yi. Kuma gashi annabi ya yi rawani lokacin shiga Makka, babban matsayi a musulunci, lokacin da aka yi fatuhu Makka ya yi rawani yana kan mambarin wa'azi na Juma'a. A'a, duk waɗannan abubuwa yaushe kake tsammanin annabi zai ɗauko al'ada ya kawo masallaci?
Ya ɗaura su izari kuma.
Yana annabin Allah, yana manzon Allah. Saboda haka Sheikh Albani da ya zo bayani akan wannan magana sai yake cewa wa ahsanu ma qila fil imama annaha sunnatun.
Wa Imam al-Albani shine da aka tambaye shi cewa ahsanu ma qila fil imamati annaha sunnatun. To wannan ƙarya ne. Shi yasa bai ma faɗi littafi ba. Za mu sanya sautin Albani mu ji maganansa akan rawani.
Shi yasa bai ma faɗi littafi ba, amma bari mu ci gaba da sa.
Sunnatun. In ji Sheikh Nasiruddin Albani, ba Albanin Zaria ba. Wannan maganar da ya faɗa kusan shekara 60 kenan.
Wai Albani ya faɗi wannan magana akan cewa rawani sunna ce, ya faɗa kusan shekara 60. Wannan ƙarya, wai Albani ya kawo mana littafin. Kuma yanzu kai Dalhatu, yau Albani shine ya zamanto abin kafa hujja a gurinka. Albanin da kace yana warware kansa, muna da fakasa ɗinka da kace Albani yana warware kanshi, yana da tanaqudat. Ko ka manta ne shekarun baya, Albanin da kace tubabbe ne musulunci, yau kuma shine abin kafa hujja a gare ka. To abin haushi ma, maimakon ka faɗi abin da shi Albani ya faɗa, sai ka masa ƙarya. Albani bai ce rawani sunna bane, wannan maganar ƙarya ce. Bari mu sanya sautin Imamul Albani, sauti. Ai kaga gani ya kori ji, sautin shi za mu sa da aka masa tambaya game da rawani. Aka ce masa sanya rawani baki ko fari ko ja, me matsayinsa, shin sunna ne? Ce la, al'ada ce. Bari mu dan fito da abin, muryar bai fito sosai ba, amma bari mu Ya ce hiya min sunna ada. Ya ce da aka ce masa shin sunna ce, ce la, hiya min sunna ada, wato yana cikin sunnoni na al'ada. Ya muryar shakal wani na rubuta mu sunan muryar ba ya fita, muryar matsalan bai fito bane, amma bai fita sosai ba, amma da za mu sa link din insha Allah. Hiya ibada, hiya min sunna ada. Yace ba ibada bace, sunna ce ta al'ada, al'ada ce ta Larabawa, inji Imam Al-Albani. Idan ko da misali mutum bai abin nan yana neman abin nan din, ya je ya sacin ko sacin kai a YouTube, ka sa fatawan Albani fil imamati, wato akan sanya imam, wato rawani, zaka ji magana yace sunna ce ta al'ada, ba ibada bane. To amma shi wannan mutumin yazo sabiya da tsoron rashin tsoron Allah ya kwantara masa ƙarya. Bai fa buɗe littafi ba, bai faɗi littafin da Albani faɗi wannan maganar ba, bai faɗa ba. Kuma Albanin da kake cewa yana warware kanshi yau shine ya zama abin kunna.
Qila fil imama annaha sunnatun.
Wani abu mafi kyau da za a ce game da rawani sunna ce.
Wala yu'aqabu tarikuha falaysat biwajibatin qad'an. Yake mafi kyawun abin da malamai za su faɗa akan
Wannan maganan ƙarya ce, ba ta littafi, kawo mana littafi.
Ubangiji kuma Ubangiji amma abin da annabi haka nan Allah Allah subul abu fadda.
Akwai wani ɗan daidai guri da nake so in kai mana.
Umaruna dole ka je al'adar su ne. Sannan kuma na biyu, cikin tambayar da kai mun, kace an ce mala'iku ma musulmai dukkan su.
A cikin dai ɗan wannan karatun, bari in ɗan trace ɗin daidai gurin, sai yake cewa wai Adikta Idris ya kawo wani zancensa da ke cewa duk wani abin da annabin Allah ya aikata, ina da karatun yana kusa, bari in neme shi. Yake cewa duk wani abin da annabin Allah ya aikata za mu aikata, za mu kuma kwaɗaitar a aikata shi.
Sifa mai kyau ne zuwa da rawanin nan ko sifa ce mara kyau?
In dai muna da iko sai mun yi, ko sai mun yi kira da a yi shi. Sai mun yi kira a yi shi.
Sai za mu maimaita.
Ba wani abu ƙarami.
Dakta ya ce a sunna babu wani abu ƙarami.
Ya yi abu, wallahi in muna da iko sai mun yi.
Ya ce duk wani abin da annabin Allah ya aikata, in dai muna da iko sai mun yi, ba wani abu ƙarami.
In muna da iko sai mun yi, ko sai mun yi kira da a yi shi. Sai mun yi kira a yi shi.
To, ga kuma nan ya ce
Wallahi da zaka gane daga shi har sarki zakin da ke kai ne ba sa fahimtar magana. A sunna babu wani abu ƙarami ko babba, duk abin da annabin Allah ya aikata na sunna sai mun yi, kuma sai mun kwadaita yi. Wai wannan maganar ta warwace wancan maganar da ke cewa rawani annabi wato ba al'ada ce kaza da wai ta warware. Wannan wani irin dabbanci ne da rashin fahimta. Cewa annabi, cewa sunna, ai shi rawanin asalan ba sunna bace, bai shiga layin wa'annan sunnonin ba. Ana ma zancen sunna Wanda annabin Allah ya aikata ko ya umarni aikata ko aka tabbatar a gaban shi a ibada, ba al'ada ba, ba al'ada ba, ba a al'ada ba, a ibada, ba a al'ada ba, sunna a ibada ba a al'ada ba. Amma ka zo kana kwacibawa shi sarkin zakin bakin jahili, dama shi ba a zancensa, kuma kai ma sai ka zo da yake duka wato dhawfa talib wal matlub ne, zulumatun ba'daha fawqa ba'd, duhu ne akan duhu. Maimakon ka ɗagar da shi a matsayinka da ake ba kallon malami ka ce a maganan suna da bambanci, shi ba wannan yana bayani akan sunna wanda ta tabbata ta ibada a addini, akan ta yake magana, ba akan sunna ta al'ada ba. Maimakon ka faɗakar da shi sai ya zamanto dukan ku buhun ma'ahu. Allah ya ruba mana asiri. Wani cigaba da saurare shi.
In dai manzo Allah ya yi abu, ko da ƙarami ne shi sun yi.
Ban da rawani ko? Wato kaga abin da nake ce maka, Idris ma kan ilimi gaskiya yake abubuwansa ba, akwai tausayi gaskiya cikin al'amarin malami.
Wannan duk zaɗin zance ne.
Wallahi ka ba dai baya yake gashi yanzu ko ba shi da fahimta wanda malamai za su faɗi a kan rawani, ita dai sunna ce. Me yasa ya yi a gabansa ya gani rawani akan annabi?
Wai a cewa Albani ya ce sunna ta sabiya da annabi ya ɗaura. Albani an kai jahili ne, Albani shi jahili ne. Bayan da za a yi Sheikh Nasiruddin Albani ya faɗi irin wannan magana. Ya ɗauki rawani ya ce wai sunna ne. A Imamul Albani ya wuce wani ai ya ɗauki wato wai dan annabi ya aikata ba ce sunna ne. Imamul Albani ya shige wannan. Imamul Albani ba jahili ba ne. Ba komi kamar yadda muka faɗa annabin Allah ya aikata shi yake zama sunna ba, a'a. Sai abin da ya kasance ibada cikin addini, to nan ne laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun.
Rawani a
Akwai maganganu da ya ringa faɗa na jahilci.
Kuma me ake nufi da sunna? Yace as-sunna urifa bi annahu qaulun nabi.
Kaga nan fa duk kwaba yake bi annahu ba bi annaha sunna, bi annaha mana bi annahu. Bari mu saurara ne.
Sallallahu alaihi wasallama aw fi'luhu aw tikrarihi.
Kaga ya nuna maka ba a cikin littafi yake karantowa ba. Anan din ma dai kwaban ya ci gaba da abin au tikrari. Tikrar ma'anan shi daban, taqrir ma'anan shi daban. Ba da za a zama taqrir. Wannan fa da kafin ne, wannan kuma tikrar bil kaf. Ma'anan su ma spelling din su ma ba ɗaya ba ne. Amma ka zo kana ta kwaba kuma wai a hakan kakan yi kiran wani jahili. Ga kanan kinnemen jahili. Allah ya raba mu da hayaniya.
Sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ake nufi da sunna shine faɗin manzon Allah ko kuma aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kai ma da umarnin Allah suka yi. Zo ne za su
Wai hujja yake kafa zuwan mala'iku ma ranar yaƙin Badr da suka zo sun zo da warwani. Da haka wannan shi ma ya ƙara nuna wa sunna ne. Kaga wannan jahilci ne. Duk duniya ba wani malami da ya taɓa kafa hujja da wai zuwan mala'iku da rawani ranar yaƙin Badar akan cewa rawani sunna ne, babu sai shi yau. Sai shi. Amma malami babu wani malamin musulunci. In ya isa ya babu malamin musulunci ɗaya da ya kafa hujja da cewa wai mala'iku sun zo da rawani ranar yaƙin Badar, da haka ya zama sunna. Ya zama sunna.
Zo ne za
Imanin Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka muna na shi haka wanda ce ai taya ne a kai.
Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban sannan sun cika cin abinci. Kaga dai cin abinci ko suka ce
Eh.
Ba wata kalma suka ce suna da zurfin ciki, suna cin abinci da yawa. Lokacin da aka je aka ba wa Annabi labari, aka tambaye, suka ce ba su faɗi ba. Ka san abin da Allah ya ce? Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. So duk
Nan fatawa yake baro akan cewa duk wanda ya soki rawani kaza kaza ba ma musulmi ba ne, ya ridda. Kaga dama wannan ita ce gargajiyan ku. Wannan nan ne ake ce muku yan bid'a. Wannan sifa ce ta khawarij. Abin da bai ma tabbata a matsayin sunna ba, amma kana ga wanda ma bai yi ba ko wani kaza ko ya soke shi ya ridda. To wanda ya soki gemu fa, ko ka manta da sukan gemun da kai a garin Bauchi? Ka manta da wannan? Wanda ya soki gemu fa, ai dai gashi nan muka karanta fatawar da suka ce cika gemu ba fa ajiye gemu ba, cika gemu suka ce wajibi. To wanda ya soki gemu shi ko mai matsayinsa?
Wa Imam bai zo ma zauna ne isti'ana dan ya huta. Shi kuma ɗaura rawani addini ne, shi yasa ya ɗaura. Shi yasa ya ɗaura. Na haka bai zo ma a cikin magana siyar ba, ya zo ne a cikin magana a hadisi.
Ya zo ne a cikin maganar sunan. Ai yanzu misali idan ka zo ka dubi Buhari, za a ce maka Jami'us Sunan da Sahihul Buhari na Imam Buhari, Jami'ul mai sunan, sunan littafin kenan. In ka
A ga wannan duk duniya ba wanda ya taɓa cewa sunan Sahih Bukhari Jami'u Sunan li Imamu al-Bukhari. Wai sunan littafin Buhari kenan Jami'u Sunan. Jami'u Sunan li Imamu al-Bukhari. Duk duniya ba wani malami da ya faɗa wa Bukhari wannan sunan, babu shi. Babu shi. Amma saboda da jahilci sunan Bukharin ma wai kuma hakan wai shi muhaddisi ne a ƙungiyar yan gargajiya, wai yana cikin manyan malaman hadisi. Sunan Bukharin ba bai iya faɗa daidai ba, bari mu ji.
Shi kuma ɗaura rawani addini ne, shi yasa ya ɗaura. Shi yasa ya ɗaura. Na haka bai zo ma a cikin maganar siyar ba, ya zo ne a cikin maganar a hadis, ya zo ne a cikin maganar sunan. Ai yanzu misali idan ka zo ka dubi Buhari, za a ce maka Jami'us Sunan da Sahihul Buhari na Imam Buhari, Jami'ul mai sunan, sunan littafin kenan. In ka dubi Muslim ma, Jami'us Sunan li Imam Muslim bin al-Hajjaj. Me yasa aka kira shi sunan? Duk abin da aka kama ka a ciki ya
To kaga wannan maganan kwaba ce da jahilci. Bayan da aka taba kiran Imamu sunan littafin Bukhari Jami'u Sunan li Imamu Bukhari, Jami'u Sunan li Imam, ba haka sunan littafin yake ba. Bari mu baka kyautan ilimi Talhat. Dauki bayro ka rubuta sunan Bukhari daga yau. Ka ɗauki bayro ka rubuta Aljami'u Al-Musnadu As-Sahihu Al-Muttasilu min sunani Rasulillah aw min umuri ko min sunani, duk malamai sasa min umuri rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi. Wannan shine sunan Sahih Bukhari. Al-Jami'u Al-Musnad As-Sahih min umuri Rasulillah sallallahu wa sunanihi wa ayyamihi, ko min sunani rasul wa ayyamihi. Wannan shine sunan Sahihul Bukhari a gurin malaman musulunci. Amma wannan kwaban da ka faɗa daga lantoyin ba shine sunan Imam Sahihul Bukhari ba. Bari mu ƙara maimaita a gurguje.
Ai annabi ya sa Ai annabi ya ce kaza, ai annabi ya je ya zauna a wani wuri.
Kuma wani imamu.
Duk irin maganganun da suke faɗa kenan. Su sun kasa gane isti'ana da kuma abin da yake ci. Baka misali, lokacin da za a je yaki da musulmai ne ma, yadda yake cewa gashi a Buhari annabi ya daura, to idan ya soki rawani ya soki annabi ne.
Kaji wata fatawa wai idan mutum ya soki rawani ya soki annabi ne. Duk duniya ba wani malami da ya faɗa wannan magana sai wannan bakin jahilin, cewa in ka soki rawani ka soki annabi. Kuma waye ma ya soki annabi, waye soki rawani? Cewa da aka yi al'ada shine sukan. To duk malaman lajina sun soki rawani, duk manyan malaman musulunci sun soki rawani, tunda sun ce al'ada ce ba sunna wace. Haka Ibn Uthaymin ya faɗa, haka Ibn Baz, Bakar Abu Zaid, Ali Sheikh, wato Bakar Abu Zaid, duk haka suka faɗa, suka ce al'ada ce. Sun cewa da suka sun sokiya kenan, sun ridda kenan ka irin jahilcin kabalatu.
In ya soki rawani ya soki annabi ne. Wallahi idan mutum ya soki annabi akan yana sani ya kafirta.
Yasa ɗalibai masu comment suna ya da shi mai taya a kai.
Idan ka duba Zauna a wani wuri, duk irin maganganun da suke faɗa kenan. Zai iya tafiya da kansa ana ba ne addini ne. Zauna ne ya zo ne a cikin maganar sunan. Ai yanzu misali idan ka zo ka dubi Buhari, za a ce maka Jami'us Sunan.
Jami'u Sunan li Sayyid li Imam Buhari.
Jami'ul mai sunan.
Jami'u Sunan.
Littafin kenan. In ka dubi Muslim ma, Jami'us Sunan li Imam Muslim.
To wannan a koma makaranta malam Talatu, ba haka ba ne sunan su. Aljami'u al-Musnad as-Sahih min umuri ko min sunani rasusan wa ayyami. Wannan su ne sunan Bukhari, Aljami'u al-Musnad as-Sahih. Haka ne shi ma Sahih Muslim. Amma wannan galantoyin da ka faɗa kwaba ne, ba haka sunan shi ba ne. Ba wani malami da ya faɗi wannan sunan wa Sahih Bukhari. Da haka maganganu ne da zai kasance na jahilci, na rashin fahimtar addinin musulunci. Maganganu ne na kasance na jahilci na abin nan. Kuma abin ban haushi wai da sunan malinta, wai wannan shi ma wani malami ne, kin memen malami ne a cikin abin a cikin su. Allah ya ruba mana asiri, Allah ya gadi da mu addinin musulunci. Da haka rawani al'ada ce, ba sunna bace, ba sunna bace. Ku ji tsoron Allah, ku gaya wa mutane abin da ya fi daidai, dan kuna ɗaura shi. Za mu ɗan buɗe layi a takaicen takaita, mu ɗauki kira ɗaya ko biyu insha Allah sai mu dasa aya. Da haka wannan zancen cewa wai rawani sunna ce, ba mai faɗan wannan sai jahili, ba mai faɗan wannan sai jahili.
Yau wani yana rubuta mun aljami'ul Musnad sahih al-mukhtasar min umuri rasul sallallahu alaihi wasallam. Al-mukhtasar shine na cire aljami'u al-musnad sahih al-mukhtasar min sunan min umuri rasul sunani ko kuma min sunan rasul wa ayyami. Duk malamai sun rawaite shi a cikin wannan sunan. Jazakumullahu khair. Da haka dai waɗannan maganganu da shi wannan bawa Allah ya faɗa, wato maganganu ne na jahilci, ba su da kanshin ilimi, ba su da kanshin ilimi. Rawani ba sunna bace, ba sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'ada ce. Idan kuma ka ce duk wanda ya ce rawani al'ada ne ko ya tsoke shi ya radda, to ka kafirta Ibn Uthaymin, ka kafirta Ibn Baz, ka kafirta Albani, ka duk wannan malamai ka kafirta, domin su suka fara ce al'ada ce ba ibada. Wannan shine a takaicen takawa. Kamar yadda na faɗa, za mu buɗe numban wato kira, numban da muka turo ita ce numban mu na wato kira. Idan akwai mai tsokaci ko mai tambaya ko mai neman ƙarin bayani, ko kuma misali wani abu da aka faɗa wani yake ga a'a ba haka ba ne, ga abin da yake daidai, to ƙofa tana buɗe insha Allah. Numban da na sanya ta za a ganta, wato ita ce numban kira insha Allah wanda ke da abin nan. Da haka tunda abun sun mun gane wato mukabara ne, faɗa ne da gaskiya, wato rashin tsoron Allah ne, to lalle bara mu ringa ɗaga musu kafa a cikin lamura ba, bara mu ringa ɗaga musu kafa ba. Duk wani kwaba idan suka fito za mu warware. Kamar yadda na faɗa a kwanaki, akwai kwaba da yi kala-kala wanda ina nan da su, wallahi sunan littafai da yawa ba iya karantawa daidai, sunan ruwa da yawa ba iya karanta su daidai. Bari mu ɗauki kolan mu na farko. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da dan uwa, da muke tare?
Sunana Muhammad Amin daga nan Kano, Najeriya.
Masha Allah, barka da Malam Muhammad.
A wannan bahasi da aka yi na kyautar ilimi zuwa ga ɗan izalar Jos, wanda aka ce aka wasu lakabi da ɗan gargajiya.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rab, amin ya rab.
Abin da ba ni mamaki, da na kasuwa kawai sai na ga bidiyo na live. Sai na shiga.
Eh.
Daidai lokacin ko an gama, sai Allah ya ba dama na kira kuma aka ɗauka.
Na'am. Na'am.
Za ka ji wani na tambayar sa, ka san topic da suka rasu ne, sa rawani halal ne?
Eh, sa rawani halal.
Farkon tambayar da zan masa na ce, to shin dama waye ya ce sa rawani haramun ne?
Gaskiya ne, wa ya ce haramun ne?
Tambayar da na fara masa kenan.
Gaskiya ne.
Daga nan ne muhallin da zaɗin zai taso.
Gaskiya ne.
Ya ce sa rawani haramun ne?
Gaskiya ne.
Ya yi ta dibi-dibinsa, ya ta dibi-dibinsa. Da to yana ta yanke na ji shi da ce to shi kenan. Ga tambaya ta biyu.
Na'am.
In kuma mun tafi da cewa sa rawani halal ne. Dama wanda ya ce haramun to bai kawo ba. To in ka ce suna.
Na'am.
Ga tambayar da ta biyo baya.
Na'am.
Ya ka gani da daura zani da cin kaza da hawa doki da shan ƙarshe
Da cin fara da cin zomo duk an rawaito annabi ya ce. Sahabi ya ce sun yi yaƙi guda bakwai da annabi suna cin fara. Gaskiya ne.
Da ya gama masa na tambayi wani dibinsa ya ji yana kama yana kama ayan hawa doki da
Wal khayla wal bigal wal hamira.
A to wani ayan me alakarta da wannan abu? Ai cewa Allah ya ce ya halatta ku haure ba ya ce wajibi wanda ku hau.
Gaskiya ne.
Kaga da yanzu misali kan wallahi abu wato gaskiyar magana ɗan neman kantana.
Wallahi jahilci ne. Na rantse da Allah jahilci ne, jahilci ne yake damunsa. Wallahi kin memen jahili ne.
Shi ne shekaru aro aro masu yawa. Ya shekara kamar 10 da suka wuce yin tafsiri Bauchi.
Na'am. Na'am.
Da yake cewa yana jin tausayin matan da mijinta.
Haka ne, haka ne, mun san lokacin, mun san lokacin, haka ne, sosai ma mun san lokacin.
Kuma sai ake cewa ce duk matan da take sa niƙa, wai mata sun ka sa niƙa suna yau kamar dodo kamar kabilu.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Wannan fita a ido ba ka yi wani abu
Haka ne, a idon mu aka yi.
Wani harshe biyu ke magana sunna.
Wallahi.
Wallahi wannan mutanen ba san me ake ɗaukar da su.
Kuma ita sunnan canki canki ake yi, inda ka da rawani sunna ne tunda annabi ya yi, to ai annabi ya ɗage sutura kuma ya ce a ɗage. Ya cike gemu. Ya ɗora hannunsa akan hannu, ya yi sallama biyu. Me yasa da kake kyamar waɗannan abubuwan? Ko ita sunnan canki canki ake yi? Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri.
Kuma kace irin wannan sunna ne, shi ne zama da zama manzala zama ba hula.
Haka ne.
Ya saka hula.
Haka ne.
Shi zama da hula cin hula shi ma sunna ne.
Shine. Ya
A'a, ba duk aikin manzon Allah ba ne ba sunna ba, a'a. Akwai da ake ɗaukar nusus shari'a, wanda ake ɗaukar nusus na da ake istinbatin su.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Manzon Allah ya kata sunna ba ne.
Gaskiya ne.
Cin kaza da hawa da ke shi ma sunna ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai kuma tabi
Wallahi abun kunya, abun kunya. Ce ne suka ce wai gaddama da kisan yanzu suka kashe, suka yanke ni, wai ina son gaddama da shi. Ga wata ba ta yi kana ta kawai bana.
Haka ne. Wallahi Allah ya rufa asiri, Allah ya ganar da mu.
Ana ji daɗi ya wallahi malam bai zama wannan jahilin ba, gaskiya bakin jahili ne Allah ma gaskiya wallahi tallahi.
Wallahi ai ni wallahi da Dakta zai ma bi shawari na kare kada, ko da ke alhamdulillah dama na ji tun wancan lokacin da ya musu wankin babban bargon baya kula su. Amma da zai bi shawari ne ya bar mu da ni dai kamar wannan tsara ɗin nan a bandi, wallahi ni ma na masa girma. Don wallahi jahili ne, na rantse da Allah wallahi jahili ne. Wallahi in kana sauraron sa, in kana sauraron sa, in kana sauraron shi, in ka fara kama mu'akhazat na ilimi, wala suna da yawa. Allah ya rufa asiri. Za mu ɗauki mai kira daga malam. Jazakumullahu khair.
Allah ya saka kai.
Amin ya rab, jazakallahu khair. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi Sheikh Albani.
Barka dai dan uwa, da wa muke tare?
Kana magana da Usman.
Malam Usman, barka da shigowa. Jazakumullahu khairan.
A hidimomi a karatu?
Alhamdulillah, lafiya kalau. Alhamdulillah.
Ka san abin da ke faruwa, su ba su san alif ba na hadisi ba.
Haka ne.
Su suna dankare ne, ba su karatu, ba su san me ya karatu ba. To babban kalubalen da ke faruwa.
Na'am.
So wannan yasa kake ga suke yaƙan Malam Muhammad Nasiruddin Albani iya ƙarfin su, suke gwada ciwon bai da malami, bai da su, saboda ba san me hadisi.
Gaskiya ne.
In ba rashin sanin hadisi ba, ka zo ka ɗauko wasu hadisai baka duba me ne ke cikin su ba, baka san me ne ba, kawai ka zo ka hujja da shi, ka faɗi hujja. Yanzu ya rubuta littafi, jira muke littafin ya shigo hannun mu gani da aka rubuta a ciki.
Gaskiya ne. Ai kwaɓa ne. Kwaɓa ne mutumin da ita sunnan kanta bai iya tarifinta ba. Bai iya ita kanta sunnan ba bai iya tarifinta ba. Hadisin bai iya tarifin shi ba. Kuma wasu biya da abin nan wai shi ne babban malamin hadisi kuma a cikin su.
Ai dama to shi zai yi siyasa sama ya masa kwanciyar hankali ya kula da wannan harkar malinta yanzu ba irin na da ba ne, ba irin son zuciya ba ne yanzu da.
Gaskiya ne. A ba irin na da ba ne. Gaskiya ne. Ɗalibai suna karatu, ana karatu yanzu.
Amma ga idan
Ana karatu yanzu.
yawa mu idan mu kamar yadda bai yake duk girman ka in ka karya ta hadisi za mu ce ma karya kake wallahi.
Gaskiya ne. Wannan shine gaskiyar magana.
Mu ba ruwan duk girman ka, duk rawanin ka, duk girman ka, ko kai shugaban malamai, in ka karya ta hadisi za mu ce a wani karya kake, wannan ba hadisi, wannan karya ka kawo hadisi.
Wannan shine gaskiyar magana. Gaskiya ne. Haka ne sosai ma.
Kawai shi ne hujja.
Allah ya saka da alkhairi.
Al'umma su tsaya su yi karatu su san me karatu shi ne kawai.
Gaskiya ne.
Babban abu ƙalubale al'umma su tsaya su yi karatu, su tsaya su yi karatu su san me hadisi.
Gaskiya ne.
Amma mutum bai san hadisi ba, ka zo ka ce wai ka zo mutum sunan littafi bai iya sani ba, ka zo ka ce wai a wai duk wani in dai Bukhari wai ya rawaito hadisi, in dai ma ya rawaito hadisin Maliku, baya buɗe babi sai da hadisin Maliku, saboda ba san Bukhari ba.
Sunan littafi. Bai san Bukhari ba ne. Haka ne.
Ba san sani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yanzu hadisi innamal a'malu binniyat, ai Bukhari ya rawaito ta hanyar Malik ta Abdullah bin Yusuf at-Tinnisi, amma kuma bai buɗe littafin sa da shi.
Shi ya shi ya ai da shi ma buɗe littafinsa kuma ba Maliku ba ne ya abin nan. Ba Maliku ba ne ya rawaita.
Eh, kuma akwai ruwayan Maliku. Eh, kuma akwai ruwayan Maliku a cikin Bukhari na wannan innamal a'malu binniyat, to me yasa bai kawo shi ba ko?
Gaskiya ne, bai buɗe littafin shi da shi ba. Haka ne. Ya kawo riwayan Humaydi.
Yawa. To yanzu misali eh, al-Humaydi.
Gaskiya ne.
To me yasa cikin Muwatta ne Imam Malik, me yasa Malik ya fara da hadisi mursali amma kuma ya kawo shi, Bukhari ya kawo shi kuma muttasili da isnadin Malik a cikin littafin shi?
Gaskiya ne.
Duka wannan hatta muwaddan kanta wallahi ba su karatun ta ba san ta ba.
Allah haka ne, haka ne.
Ba su san ta ba wallahi.
Allah ya saka da alkhairi Malam Usman.
Wallahi su sa muwaddan sun yi su saka ta su karanta da Allah ya raba mana asiri, Allah ya tsara mizani.
Amin. Ƴan uwa suna ta shigowa, jazakumullahu khairan. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare?
Wa alaikum salam. Ya da fatan mun lafiya.
Barka dai. Lafiya kalau, alhamdulillah. Da wa muke tare?
Sunana Hassan Abubakar daga nan ƙasar Afirka.
Ok, barka dai Malam Hassan.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, lafiya kalau, alhamdulillah.
Masha Allah, abin da ce kaɗan ne ya shi daga cikin wannan program na
Na'am.
shi ne malami idan zai magana ya yi ƙoƙari ya yi adalci ga ɗan uwan shi malami.
Gaskiya ne.
Yawwa, a matsayin ka na malami a kan koyi a cikin al'umma, to bai kamata ka zo wurin bayani kun ɗan uwan ka dan ya ma raddi akan wani abu ba, ka ce za ka mai da raddi amma ka ga kai mai adalci, wannan ba daidai ba. Mu yi asalin wani huda an malamai.
Gaskiya ne.
Yawwa, Lokacin da shek ya yi wannan ya wannan magana ta magana rawari.
Na'am.
Kai ka bibiya ba inda ka dace idan ka dama rawani ne ka zama ɗan al'ada ko ɗan gargajiya.
Babu.
To amma kaga wani Wala duk wanda so tattauna matsalar sai ya ce wai Dakta ya ce mai ɗan gargajiya, ya ce musu ɗan gargajiya su ɗaura rawani.
Babu. Gaskiya ne, zalunci ne. Ka san dama mutum wanda ya rasa abun faɗa, don yanzu zai ma raddi sai ya ma ƙarya, sai ya ma ƙarya kafin ya abin nan. In ka bi duk usulubin da suke bi kenan.
Wala gaskiya. Gaskiya ne ya shek, saboda nesa yana ka fito da gaskiyar abun, mutane za su fahimci lalle ga abun da gaskiya take. To amma sai a karkatar da maganar ta, a karkata ta wani ɓangare wanda za a ja mai baƙin jini a cikin al'umma, kuma Allah ya riga ya fahimtar da mutane abin da ta ke yi, wala ana fahimta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma abin da ya ƙara taimakon da akan haka, rashin adalci da ake ba shi ƙara taimakon shi akan haka.
Gaskiya ne, sosai ma.
Wallahi ya shi, amma bai dace a matsayin ka na malami, abin wanda al'umma su ɗauki nauyin addini sun dora maka, ka zo wurin bayani ka gagara yin adalci a cikin bayanin ka.
Gaskiya ne.
Ka yi ma ɗan uwanka malami karya, idan ya fito kuma ya bayani ka ya zage, wannan ba adalci ba ne ba, gaskiya ba.
Gaskiya ne. Wani sa'in ma kuma za ka ga sun karkatar da maganarsa, idan ya fito kuma ya ƙarin bayani ya gaji sun ce ai ya warware kanshi. Tsaban zalunci, ga abin da ya faɗa daban kun juya masa ya fita ku ce a warware kanshi.
Ya ce ta ya warware kai, kuma ga yadda gaskiya ta ce ya warware kai, shi tun yayi bayani illa illa kowa ya gane. Amma saboda kin gaskiya sai ga an ce ta ya warware ko kuma in ka biyo da ina ne ga gaskiya ta kawo wani bayani ya to daga baya ya warware kai ne a ni har yanzu ban samu haka ba gaskiya, ba karamcin ilimi ne na rashin fahimta ba.
Haka ne. Haka ne, zalunci ne, zalunci ne, babu zalunci ne wallahi.
Yanzu ka mai yawanci yana su mai da maradan tare da suka zo ce wai da ake musu yan gargajiya, yan al'ada akan su ɗaura rawani ko akan kaza, kuma su sun san gaskiyar abin da
Aka kira su da wannan sunan. Gaskiya ne.
Wala amma dan tare ne yayi bayani, ya ce rawani kana so ka ɗaura a in ba ka so ka bari, ya ce ba sunna ba ne, al'ada ne.
Ya ce al'ada ce, kuma ya ce ado ne, kuma dai abin da malaman musulunci suke faɗa kenan. Duk malaman musulunci abin da suke faɗa kenan, al'ada ce.
To amma ba wallahi ka san ƴaƴan su ke zura su, ka san shi wannan ko dan da ya haifa shi saurare shi saurare magana da san bai mata ta adalci.
Gaskiya ne, Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane.
Amin.
Allah ya sa su gane, Allah ya shirye mu gabaki ɗaya.
Kuma Allah amin amin insha Allah, Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya rab. Amin ya rab. Jazakumullahu khairan hasan. Barakallahu fikum. Masha Allah. Masha Allah. Na'am. Dan haka ita wato ita shari'ar musulunci kowane abu a babinsa ake ajiyewa. Idan ka ɗauki wani abu ka kai shi wani babi, kwaɓa za ka yi. Kowane abu ana ajiye shi ne a babinsa ne. Amma idan ka ɗauki wani babi ka kai shi wani babi, kuma ni wallahi abin da ke ban haushi, idan da ma yadda kuke cewa ai annabi yayi, annabi yayi, da a ce za ku riƙe sunnan ma haka, wallahi da sauƙi. To amma a lokacin da ka kama rawani ka ce annabi yayi, sai ka manta da kuma annabi fa ya ɗage suturarsa kuma ya ce a ɗaga. Ya cika gemu kuma ya ce a cika. Ya ɗora hannunsa na dama akan haguna kuma ya ce a yi. Ya yi sallama biyu. Ya yi jisatul istira. Me yasa duk wa'annan ba ku yi? Ko kuma dama abin canki-canki ne. To ba haka ake sunna ba. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kafa. Ku shiga musulunci ga baki ɗaya. Ba wai a yi canki-canki a ɗebi kaza a bar kaza ba, a ɗebi kaza a bar kaza ba. Wannan ba shine tsarin koyarwar addinin musulunci ba. Addinin musulunci shigan shi ake yi ga baki ɗaya. Da haka kamar yadda muka faɗa, da muna ɗan ɗaga musu ƙafa muna ga kamar za su ɗauki nasiha, amma abin sun kuma ya koma takabburanci. To insha Allah babu ɗaga ƙafa tsakaninmu da su. Duk wani kwaɓa idan suka yi na ilimi, to sai mun fito mun bayyana ta a duniya. Sai mun fito mun bayyana ta a duniya. Sai mun fito kuma sai mun nuna menene sunna. A dai kan wannan sunnan kan ba wani wanda za mu ɗaga masa ƙafa. Duk wanda ke ji za mu ɗaga masa ƙafa a kan wannan sunnan, a lallai ya wato ya zalunci kansa. Ya zalunci kanshi. Wannan numban da muka sa za mu ƙara ɗaukan ko mutum ɗaya ko biyu, ita ce wato numban kiran mu idan akwai wani mai tsokaci ko wani abin da insha Allah kafin mu rufe. Idan kuma babu za mu rufe sai wani lokaci. Amma dai kamar yadda na faɗa, duk wani kwaɓa da suka fito suka yi, lallai ba da kafa tsakaninmu da su. Duk wani wanda ya taɓo ya taɓa sunna, a ba abin nan. Idan ka fito ka zazzagi Dr. Idris, wannan tsakaninka da shi, tsakaninka da shi ran tashin kiyama, tsakaninka da shi ka ci mutunci kaza, wannan tsakaninka da shi. Amma abin da ya shafi abin da ke kai na sunna, a wannan idan ka taɓa ko kanka da ƙahohi mun taɓa ka, kuma ko kai waye, Kuma duk girmanka da ake gani, duk matsayinka da ake gani, wallahi sai mun bi ta kanka. In dai zaka taɓa sunna, sai mun bi ta kanka. Wannan shine kawai mawkifin mu. Da haka idan sun kama bakin su sun ɗauki nasihan da ake musu, to dama abin da muke so kenan. Amma idan suka ci gaba da wato taɓa sunna, a wannan sai da ƙarfin mu ya ƙare. Za ka ɗaga rawani, sa rawani al'ada ne, daidai take da sa wannan hula ta kaina. Yin da wannan hulan na sa ba da lada, haka nan wanda ya ɗora rauni akan shi wallahi ba lada, ba lada. Kuma raunin ma inda zaka gane ai su kansu sun san al'ada suke ba, ba irin na annabi suke yi ba. Shi annabi hula ya sa ya bi kanshi da rawani. Sannan mun rawaito muka ce an rawaito annabi ya sa ja, ya sa baki. Me yasa ku kullum fari kuke sa? Kuma kamar yadda nan ya faɗa abubuwan da annabi yayi, in ka ce komai annabi ya aikata, to annabi ya ci naman fara. Sami annabin Allah yake cewa sun yi yaƙi kusan bakwai suna cin fara da annabi. Yanzu cin fara ya zama sunna a gurin koyon gargajiyan Jos. Cin naman zomo a rawaito yana cikin Bukhari da Muslim, annabi ya ci naman zomo. Gurji a rawaito annabi ya ci. Kankana a rawaito annabi ya sha. Yanzu anan duk shan su sunna ne. Hawa jaki a rawaito annabi ya sha. Kamar yadda muka faɗa, gashin kansa wani sa'in daidai kunnen sa, wani sa'in har zuwa kafaɗan sa yake bari. Duk wannan sunna ne tunda annabi ya aikata irin jahilcin ku? Ba da haka ake gane sunna ba. Akwai inda malamai suke bi a ilmance su gane wannan sunna ne, wannan ba sunna ba. Ina ga insha Allah za mu tsaya a nan gurin. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, kamar yadda muka faɗa yanzu muka fara. In mutum da ka fito ka taɓa sunna ko kai shunku ko kai juya akalan gaskiya da jahilci, yanzu dan Allah ku ji wannan. Idan ba da misali an yi ta mishi keke da keke, dan ni ban ma bi darasin da yi ba, wannan wani dan maqta'i ne aka ɗauko ni. Amma ka duba yana ce wai shi mu ana ga masa kallon wai shi muhaddisi ne, har ma yana jarhi da ta'dili, wai yana jarhi da ta'dilin hadisai. Kaga wannan jahilci ne shi ma, wai na yi jarhin hadisan da ta'dilin su duka gabaki ɗaya. Bai iya ta'arifin sunnan ba, ita kanta sunnan bai iya ta'arifin ta ba. Sannan Bukhari, wanda ɗalibin hadisi a aji ɗaya ya kamata a ce ya san sunan Sahihul Bukhari a aji ɗaya, amma Bukharin kansa bai iya faɗa ba, bai iya faɗan sunansa ba. Kuma wai a lokaci yake wani baki yake ce wani wai jahili. Ai ƙarshen jahilci kenan. Allah ya rufa mana asiri. Abinda muka faɗa dai Allah ba mu da nashi wani kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu.